Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayanan mama ta yi bulbul da wani ɗalibi ya wallafa a kafar Twitter tare da sanya hoton uwar gida Aisha Buhari lokacin da ta yi ƙiba da kuma lokacin tana ‘'yar shawalwala na ci gaba da jawo kace na ci. Su ma kalaman tunziri na ko da tsiya ko da tsiya tsiya da Abdullahi Abbas ya yi da martanin a shirye muke da Umar Haruna Dogo ya masa da kuma tsoke bakin 'yan sanda ya jawo tarzoma a Kano, lamarin da ke alamta gararin cikin zaɓen 2023. Kotun majistiri a Noman Slang a nan Kano ta aike da shugaban jam'iyyar APC zuwa gidan gyaran hali. Zargin batan dabo da fayil ɗin shari'ar matashin da ake zargin ya yi kalaman ɓatanci ga ma'aiki ya yi a unguwar Sharifai ya fusata wasu matasa, inda suke cewar martabar ma'aiki aziminci. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kalaman tunziri daga bakin wasu shugabannin jam'iyyu a Kano sun fara haifar da 'ya'ya marasa idanu, wanda kuma matuƙar ba a haɗu an yi wa tufkar hanci ba, to kuwa la shakka akwai kallo a zaɓen shekarar 2023, sai dai Allah ya ƙetarar da mu. Kakkausar kalmar da ta cashe a zaɓen 2019 da ya gabata dai shine kalmar Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC da ake wa lakabi da ɗan sarki jikan sarki. Kuma an jiyo shi yana cewar ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun lashe zaɓe tun a wancan lokaci. Can baya dai an yi ta sukar kalaman da cewar sun yi kaushi matuƙa, kuma kalamai ne da ka iya kawo tarzoma. To amma haka labarin ya wuce ya kuma shiga shanin sarki. Amma kuma a iya cewar abinka da sabo da yi wai gawa da gatsine, sai gashi a zaɓen bana ma Abdullahi Abbas ɗin ya sake maimaita irin waɗancan kalamai a yayin yaƙin neman zaɓen jam'iyyarsa a Gaya. Har ma ya yi ƙari da cewar wai duk da cewa an hana shi faɗa, to dai ya faɗa. To amma kwanaki kaɗan da waɗancan kalamai na Abdullahi Abbas ɗin, sai shi ma takwararsa shugaban jam'iyyar NNPP Umar Haruna Doguwa ya yi martani, wanda shi ma kalaman nasa ke cike da kausasan lafuzza da ka iya jawo tarzoma. Har ma Haruna Doguwan ya ce idan ma har kalaman Abdullahi Abbas ɗin na zama goron gayyata ne, to kuwa sun amsa kuma sun shirya. Yana mai cewar ba za su bari su zauna ana yin kalamai da ka iya jawo tunziri suna kyalewa ba. To akan wannan batu ne na tuntuɓi shi Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC, don jin ko me ya kai shi ga sake furta waɗancan kausasan kalamai duk da a baya sun zame masa ɗan zani, sai dai ya ƙi daga wayar da na ta buga masa, kuma har yanzu bai dawo da saƙon SMS da na aika masa ba. A nasa ɓangaren Umar Haruna Doguwa na tambaye shi, shin shi kuwa me yasa ya yi wa kalaman Abdullahi Abbas ɗin martani, inda yake cewar ai karan bana shi ke maganin zoman bana, kuma raina haƙori aka yi, shi yasa idan yana ciwo ake cewa a cire shi, me yasa idan ido yana yi ba a cirewa?
2019 ya fito ya yi irin wannan maganar har suka riƙa celebrating ɗinta suna alfahari da ita. Amma cikin abun ban mamaki sai muga mutumin nan ya zo a gaban jami'an tsaro, a gaban chief security officer na jihar Kano, ya sake maimaita irin wannan maganar da ya maimaita. To ita siyasa yadda take shine idan ana tunzura magoya bayan ka ko ana tsorata su, kai kuma kana yin shiru, to zaka wayi gari ba kama da kowa da yake goyon bayan ka. Saka mu dole mu fito mu yi wannan, muna jami'an tsaron nan cewa mu ma 'yan ƙasa ne, mu ma masu 'yanci ne, ko mu ma in dai zai wacce magana ya tafi lafiya, to mu ma za mu iya yin ta. So babu yadda za a yi wani ya zo kawai na tunzura mutane ana ƙyale shi ya tafi haka.
Yanzu haka dai rikici ya ɓarke a ƙaramar hukumar Gwale tsakanin magoya bayan jam'iyyun biyu, wanda da yawan mutane ke cewar kalaman ne suka fara tasiri. Haka kuma wasu na ganin cewar yin shiru da jami'an 'yan sanda suka yi tun farkon bayyanar waɗancan kalamai ya sa abin ya fara rikidewa zuwa tarzoma. Ko yaya rundunar 'yan sandan jihar Kano ke kallon wannan ra'ayi? Na tuntuɓi kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma har muka rufe ofis bai ba mu amsa ba, bai kuma aiko da dalilin rashin bayar da amsar ba. Sai dai za mu tara a shirinmu na gaba, tunda dai an fara labarin ma ya fara.
A makon jiya ma dai irin wannan rikici ya ɓarke a ƙaramar hukumar Nasarawa, har ma kuma 'yan sanda sun kama wani jigo a jam'iyyar NNPP mai suna Yusuf da aka fi sani da Ogan Ɓoye. Nan ma dai na yi ƙoƙari na ji ta bakin rundunar 'yan sanda don jin ko shi Ogan Ɓoyen wani laifi yayi aka kama shi, shin da wani laifi ake zarginsa. Nan ma dai PPRO bai dawo min da amsar saƙon da na tura masa ba. To Allah ya kyauta, yanzu aka fa wasu mutanen anguwar Ciranci da ke ƙaramar hukumar Tagwale, inda nan ne sansanin rikicin, sun fara yin ƙaura suna barin gidajensu domin fargabar farmakin da suka ce ana kai musu. Ga ma Hajiya Yakumbo da ta ce bata ga ta zama ba.
Za mu yi hijira, duk ma wa'yansu sun tattafi, sai ni ma yanzu zan tafi saboda 'yan siyasa suna zuwa da makamai, to mu kuma muna tsoro, tsofaffi ne mu, ba za mu iya komai ba, har an sari jikan mu ma.
Shi ma wani bawan Allah ya ce ya zo unguwar tasu ne domin ɗauke mahaifiyarsa mai kimanin shekaru 90 domin ba zai iya barinta a cikin wannan yanayi na dabbanci ba.
Sunana Sa'id Yusuf. Wallahi wato tashin hankali ne ake ta shigowa ana kawo wa yaranmu farmaki. Ai hankali ba zai kwanta ba. Iyayenmu ma hankali su ba kwance yake ba. Saboda haka shi ya samu ga cewa wannan bebin su mu kai su gidajen mu su zauna da lafiya suna kusa. Ai wato hayaniya ce ne ta siyasa wanda yake bai kamata ma a ce a yanzu wannan a wannan yanayin kuma zaɓen ma bai zo gab da a ce za a yi haka ba.
Juma'ar da za ta yi kyau dai, Hausawa sun ce wai tun daga Laraba ake gane ta, domin tarzomar da aka fara samu tun yanzu alama ce ta yadda zaɓen shekarar 2023 ka iya kasancewa. Matuƙar jami'an tsaro ba su yi wa tufkar hanci ba wajen nuna halin ba sani ba sabo. Babban abin takaici ne a ce an samu manya da irin waɗannan kalamai, amma ba a ga wani mataki na zahiri da aka ɗauka a kansu ba. To shin ina ga 'yan ƙasa su kuma idan sun yi? A sauraro, za mu ci gaba da bibiyar wannan batu don ji daga bakin masana kan illar barin irin waɗannan kausasan kalamai, kuma za mu ci gaba da yi wa rundunar 'yan sanda uzuri har sai mun ji daga gare su. Wataƙila wani zarafin ne yasa har yanzu ba su dawo da amsar da muke dakon samu ba, amma gobe ma rana ce. To yanzu kuwa sai kotun majistiri da ke noman silan ƙarƙashin mai shari'a Faruku Ibrahim, inda kotun ta aike da shugaban jam'iyyar APC amma fa na mazaɓar Yautan Arewa da ke Gabasawa zuwa gidan gyaran hali bisa samunsa da katunan zaɓe bila adadin. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfanar da Aminu Ali Yautar Arewa da ke karamar hukumar Gabasawa a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Amir bisa kunshin tuhumar haɗa kai da samunsa da katunan zaɓe na mutane 367. Kuma bayan karanto masa kunshin tuhumar, nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ko biyan tare naira 50,000 a laifin haɗa kai. Laifin sa masa da katunan kuwa aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 ko tarar naira 500,000. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan da suke ƙara, wato barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci.
Bayan an gabatar da shi yau a kotu, ya amsa laifinsa, kuma kotu bisa ɗimbin hurumin da take da shi ta yi masa hukunci.
A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci mai lamba 2 da ke zamanta a fagen alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salu Jafar Muhammad, a nan ma dai an gurfanar da wani matashi mai suna Habibu Abdullahi bisa ƙunshi tumar sata wanda ya saba da sashi na 133 na kundin shari'a musulunci. Kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Ana da zarginsa da hayar keken wani mutum mai suna Abubakar Abdullahi Fage na kimanin naira 30,000, kuma yake zargin ya sayar da keken naira 8,000. Bayan amsawar tasa, sakamakon ƙwarewar lokaci, kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 ga watan 12 na wannan shekarar domin yi masa hukunci.
To ai gwanin na iya shine a rana, gwanin ban iya bena inuwa abinsa. Su kuwa wasu gungun matasa da ke bibiyar shari'ar ɓatanci da aka yi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam can a unguwar Sharifai su roƙi babban jojin jiha da gwamnan Kano da mai martaba sarki da su tsoma baki cikin shari'ar da ake wancan mutum mai suna Sharif, wanda ya kalaman ɓatanci ga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma aka yi shari'a bayan da wasu baƙin lauyoyi suka tsaya masa. Amma duk da haka kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar da suka ɗaukaka, ta ce a dawo a zartar da hukunci. Sai dai waɗannan matasa na cewar har yanzu shari'ar ta yi shiru, duk da cewar lokacin ɗaukar ƙarar waɗancan mutane ma ya riga ya ƙallaga. Sa'idu Sharibi Haya shi ne ya magana a madadin waɗannan matasa, ya ce suna ta ƙoƙarin bibiyar maganar don tabbatar da cewa wanda ya aikata wannan ta'asa bai shaƙi iskar 'yanci ba.
Abin da yake faruwa kan shari'ar da aka yi yanke wa yaro hukuncin rataya wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jihar Kano a unguwar Kofar Mai kusa da Sharifai, wanda hatta kai ta an je Court of Appeal. Daga baya kotu ta ce a je a yi hukunci a kotun ƙasa a tabbatar da wannan abin da ya nan ba daidai ba. Sai aka ce mana wannan mutane sun yi appeal, kuma a bayan appeal din su ya ƙone. Shine muke gwamnati da ta duba wannan abu da ya faru na sun yi appeal, kuma ta san cewa mutanen ba da suka appeal nan ba musulmai ne ba, kiristoci ne. Idan gwamnati za kuma ta taimake wannan abun a wannan abu ba taimake mu ba, dan Kano garin musulunci ne.
To akan wannan batu na tuntuɓi barista Lami da Sauran Ɗinki, wanda ya ce a matsayinsa na musulmi kafin ma zama lauya yana tsananin ƙaunar ma'aiki. Kuma wajibi ne a kansa ya bibiyi shari'ar don tabbatar da an yi hukuncin da ya dace. Amma ita shari'a irin wannan tana da sharuɗa da ƙa'idoji da ya kamata a bi su a nutse domin kaucewa mushkila ko kuma ciniki gaba tsada baya. Ya kuma tabbatar da cewa ba za a bar maganar ta sha ruwa ba. Ita kuwa hukumar ta ce fina-finai ta ƙasa reshen arewa maso yammacin ƙasar nan ta ce ta shirya tsaf domin sanya ƙafar wando ɗaya tsala da masu fassara fina-finan Indiya zuwa Hausa. Shugaban hukumar mai lura da wannan shiya, Malam Umar Fage, ya ce sun baza komarsu wajen neman masu waccan fassara da masu saya har ma da masu kalla, domin fa a sani kallo da fassara tare da hada-hadar waɗannan fassararrun fina-finai haramun ne kuma babban zunubi ne a kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Ga Umar Fage.
Fassara fim ɗin Hausa dama haramtacciyar sana'a ce, domin akwai doka ta tuntuni wadda ita ta kafa wannan hukuma, doka ta 85 ta 1993, ita ce wadda ta kafa ita wannan hukuma domin ta duba ta tantance dukkan wani fim wanda za a bawa al'umma su kalla. So irin illar da shi Hausa Indiya yake kawowa a cikin wannan korafi ne ya yawa na al'umma, shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan gabarar muka ƙara tunawa masu wannan harkar cewa su sani cewa ita fa wannan harkar haramtacciyar harka ce da suke yin ta, babu ita a tsari, doka ta hana a fassara Indian film zuwa Hausa don a dinga saida mutane. Saboda haka ba mu buƙatar a ci gaba da wannan harka, duk kuma wanda Allah ya sa muka kama da irin wannan, akwai doka da ta yi tanadin hukunci akan haka.
Malam Umar Fagen kuma ya ce jami'an suna aiki ba dare ba rana domin yaƙi da waɗancan fina-finai. Ya kuma ce suna ta yin ƙoƙari don yaƙi da masu sayarwa da kallon fina-finan batsa da 'yan downloading. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuwa sai yankin Mil 9, inda wani bangajejen rumbun ajiyar abinci ne ya fashe ya kuma danne ɗaliban wata makaranta da ke makotaka da wannan rumbu. Wakilinmu Ahmad Salisu Bacirawa yana da cikakken labarin.
Wannan ɗakin ajiyar kayan abinci da ke garin na Mil 9 ya faɗo wa ɗaliban makarantar Islamiyya ne yayin da suka fito cin abinci, inda aka tabbatar da mutuwar yara biyu. Shaidun gani da ido sun bayyana mana cewar al'amarin ya faru ne da yammacin jiya Lahadi.
Kayan gona na waken suya ne ya ruso a cikin sto ya zo ya danna yara take a wajen, yaro ɗaya ya rasu, ɗan gidan Haruna Pilot, sai waɗanda suke kuma a asibiti suna can ana ceton ransu.
Hawa Yusuf Abdullahi ita ce mahaifiyar Khadija Abdulkadir, wacce tana ɗaya daga cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ta bayyana yadda ta gane wa idon ta faruwar wannan al'amari yayin da ta kai mata abinci ta kuma tashi domin ebo mata ruwa.
Ni na kai mata abinci, na juya mata, tana ci ta ce, "Umma, ruwa." Tashin da zai kafin in ebo mata ruwa in da abin da zai faru ya faru. Ban tadda komi ba sai gani a shari'a ce ta kwankwatse. Buhu ne ya danne ta, a cikin buhu aka samo ta. Allah ka ji kanta, Allah ka gafarta mata.
Sadiq ɗan gaske shine mamallakin wancan guri. Ko da muka tuntuɓe shi ta wayar salula, ya ce duk abin da muka gani muka shaida a duniya gaskiya ne, to amma kayan da ke ciki ba nasa ba ne, illa dai ginin da yake mallakinsa. Ko da muka tuntuɓi SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda shine kakakin rundunar 'yan sandan Kano, ba mu same shi ta wayar salula ba, inda muka sake tura masa da saƙon karta kwana, inda har kawo wannan lokaci bai amsa mana ba. Al'ummar garin dai na Maltara na kukan cewar akwai ganganci wajen ajiyar kayan abincin, domin dai waken suyan da aka cika wancan ɗakin ajiye kayan abinci ya fi ƙarfin ɗakin, inda suka roƙi hukumomi da su shiga cikin wannan al'amari. Yaran dai da suka rasa rayukansu yayin faruwar wancan al'amari sun haɗa da Al'amin da kuma Khadija Abdulkadir, inda da dama yanzu haka suke kwance a gadon asibiti.
To za mu ji daga bakin lauyoyi ko shin waɗannan bayan Allah ne suka rasa ransu za su iya neman haƙƙinsu a hannun mamallakin wannan suto, wato Alhaji Sadiq da ake wa laƙabi da ɗan gaske. To yanzu ko sai makarantar mu ta faɗakarwa akan shari'a tare da Malam Abba Hikima.
Akarmakallahu, mai darasinmu na yau.
Yau kuma za mu tashi ne akan wata ka'idar doka wadda Bature yake kiranta occupiers liability. Wannan wata ka'ida ce ta doka wadda take ɗora nauyi akan mutane masu gida ko masu kamfani ko masu wata ma'aikata na su tabbatar cewa duk wanda ya shiga cikin wannan ma'aikata to ya zo lafiya ya fita lafiya, kuma in abin hawa yake zama cewa abin hawansa shi ma ya zo da shi lafiya ya fita da shi lafiya. Idan mutum ya zo gurinka a cikin kamfaninka ko a cikin wata ma'aikatarka kuma sai ya zama cewa ya sami haɗari sakamakon wani abu da ba a yi ba a cikin kamfanin, ba mamaki a ce ba gada ko santsi ya kwashe shi ya faɗi ya ji ciwo ko kuma a ɗauki masa abin hawansa, to yanzu nauyi yana kan wannan mai kamfani, ko da kuma kamfanin ba nashi ba ne, ko da haya yake, in dai yana ƙarƙashin kulawarsa ne, to yana nauyin biyan wannan abu ko diyar ciwo ko ta abin hawa tana kan wanda yake da wannan kamfani. Wannan shine hikimar za ku ga jama'a da dama suna rubuta a gaban kamfani cewa "vehicles parked at owner's risk", ma'ana duk wanda ya ajiye wani abin hawansa to ya ajiye shi ne a bisa raɗin kansa. Kin rubuta wannan abun zai zama cewa duk inda ka ajiye abin hawanka kuma ba wannan alama a jiki, kuma ya zama an ɗaukan maka wannan abu, to yanzu biyan wannan abu da aka ɗauki maka yana kan mai kamfani.
An gaishe da shehin malami a fannin shari'a Malam Abba Hikima Fage. A nan kuma kalaman mama ta yi bulbul da wani ɗalibin jami'ar tarayya da ke Dutse wallafa a shafinsa na Twitter ya zama tashin hankali bayan da wasu jami'an tsaro suka zo suka ci kwikwiye shi suka tafi da shi Abuja. Wannan ɗalibi dai ya wallafa hoton uwar gidan shugaban ƙasa Buhari Aisha, yana mai cewar yanzu ta yi bulbul, yana mai haɗa hotonta da wani tsohon hotonta na can baya lokacin tana ‘yar shawalwala. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da ci gaban labarin.
Tun da fari ne dangin wannan ɗalibi mai karatu a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa sun ce sun samu labarin kama shin ne ta hanyar kiran waya tare da shaida musu cewar an kama ɗan nasu. Daga bisani kuma ɗan nasu mai suna Aminu ya kirawo su da kansa ya gaya musu cewar yana cikin tashin hankali bayan kama shi da aka yi tare da tafiya da shi can garin Abuja. Sakamakon wallafa saƙo kan mai ɗakin mai girma shugaban ƙasa Aisha Buhari da ya shafinsa na Twitter. Baba Shehu Azare ƙani ne ga mahaifin Aminin, ga kuma abin da ya shaida wa Bashir Sharfaɗi ta wayar tarho.
Ba mu san wane ne ba, jami'an tsaro ne suka ɗauke shi kawai dai. Mun tabbatar yanzu a ina yake, amma SS ne, a'a police ne, duk ba mu sani ba. Yaro ya faɗa cewa an kai shi gun matar shugaban ƙasa, daga nan aka ɗan mar bulala irin na kayi laifi ɗin nan, kuma sai aka je aka rufe shi.
A yanzu haka dai tuni wannan batu na wannan ɗalibi ya soma ɗaukar hankulan ƙungiyoyi har ma da ƙungiyar nan mai kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International, wadda ta nemi a gaggauta yin abin da ya dace domin dai sanin makomarsa. Kwamar Ibrahim Suleiman na ƙungiyar a nan Kano shine ya bayyana hakan.
Ba za mu goyi bayan yin abu ba ba tare da bin ka'idoji na doka da shari'a ba. Ya kamata a bi tsari na wanda duk ake zargi ya aikata laifi, a bi matakai wanda ya kamata wanda tsarin mulki ya tanada. Idan kana zargin wani ya ci mutuncinka ko ya abin da bai dace ba, to sai ka shigar da ƙara a yi bincike. In an tabbatar da laifi a kansa, sai a hukunta shi daidai da abin da doka ta tanada.
To amma fa ga ƙungiyar ɗalibai reshen jami'ar tarayyar ta Dutse, ta bakin ma'ajinta Sa'atu Ado Daji, ta ce saƙon da wannan ɗalibi ya wallafa bai dace ba, amma duk da haka suna nema masa afuwa daga mai ɗakin shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari.
Rubutu da ya yi bai kamata ba a dokance. A yanzu haka yana gab da fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe. Don haka muke kira ga uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ta yi haƙuri ta kalli wannan yaro da idon rahama, saboda ɗan uwa ne a gare mu kuma ɗa ne ita ma a gurinta a matsayinta na uwa.
To Allah ya kiyaye. Kamar mai sallama ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah 'yar gudun hijira mai suna Ramatu Suleiman, wacce harin Boko Haram a can baya ya tsinka mata kafa. Mahukuntan asibitin kashi na Dala suka ce za su iya gyarawa domin yanzu haka kafar lage-lage take yi, amma sai an biya naira 773,000, kuɗin da ta ce bata san ma inda za ta fara neman su ba. Sai kuma takardar neman taimako ta Hindatu Ibrahim, wacce ita kuma ta gamu da lalurar kansa a idanunta. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami na Kano suka ce naira 422,500 ake nema domin a ci gaba da kulawa da lafiyarta. Danginta sun ce ba su da hali, ga ta 'yar sararin arzai a ƙoƙi, ƙaramar hukumar Dala. Da haka ita ma take roƙonku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma wata ƙungiya masu hada-hadar kuɗi ta intanet wato cryptocurrency sun aiko da taimakon taliya da shinkafa da man kuli da manja da kuɗi naira 3,500, suka ce a aika wa iyalin bawan Allah nan da aka same shi ya rataye kansa a jikin azara a ban ɗakin gidansa. Saƙonku ya iso, Allah ya muku albarka ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku. Duka Duka kuma da wannan ne shirin zai dasa aya a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Ali Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi, Ahmad Salisu Bacirawa, sai kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.